Ƙoƙarin farantawa bayin Allah a wannan wata na Ramadan, wata ƙungiya daga ƙasar Ingila mai suna Human Appeal ta tallafawa mabukata kimanin su 15 da tallafi na kayayyakin abinci a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a yau 1 ga watan Ramadan, wanda ya dace da 1 ga watan uku na shekara ta 2025. Wannan tallafin an bayar da shi ne ga magidanta da kuma waɗanda suke da marayu. Da yake gabatar da tallafin, Alhaji Ibrahim S. Tudu, wanda shi ne jagoran wannan ƙungiya a wannan jiha ta Zamfara, ya yi bayanin cewa an zaɓo waɗanda suka amfana da wannan tallafi ne lura da cewa suna cikin halin ha'ula'i, kuma dukkaninsu magidanta ne waɗanda suke da iyali, wanda ana sa ran wannan abincin kowane mutum zai je ya ciyar da iyalansa a gida. Ya yi bayani filla-filla irin abun da wannan abincin ya ƙunsa, wanda akwai su shinkafa, gero, masara, wake da mai da sauransu. Ya yi bayanin ita wannan ƙungiya daga ƙasar Ingila take, kuma masu ba da wannan tallafi ba abin da suke so ga waɗannan bayin Allah sai addu'a, kasancewa watan Ramadan wata ne mai falala da albarka, kuma kowa na rige-rige wurin neman albarka na wannan wata na Ramadan. Waɗanda suka amfana da wannan tallafin sun yi ta godiya da addu'o'i ga waɗanda suka ba da wannan tallafin da kuma waɗanda suka yi sanadiyar samun wannan tallafin a wurinsu. Bari in bakku ku ga yadda wannan shiri ya gudana da jawabin shi jagoran ƙungiyar a nan jihar Zamfara, yadda ya bayani filla-filla dangane da ya ma ƙungiyar take kuma wani irin kayayyakin tallafi ne a cikin waɗannan buhuwa. Ga da yadda wannan shiri ya gudana kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a sahiyar wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Sannan kuma Allah ya yarda, bisa ga tsarin da muka yi cewa yau 1 ga watan Ramadan za mu fara isar da saƙo na wannan ƙungiya wadda ake kira Human Appeal, wadda mazauninta yana a Birtaniya. Saƙo ne wanda suka ce a isar ga magidanta masu iyali marasa galihu a rana irin ta wannan. Kuma alhamdulillahi, mun saka jama'a waɗanda aka nemo waɗannan jama'a da kuke gani daga wurare daban-daban, maza da mata, kuma aka rubuta sunansu. Sannan kuma muka kawo abincin gada suka ce mu baku, gashi nan za mu hannunta maku saboda su gani. Shi a dalilin ɗaukar hoto, saboda ba nan suke ba, za mu tura masu saƙon da suka bayar. Gashi insha Allahu za mu hannunta gare ku bisa ga amanar da aka bamu domin su gani kuma su tabbatas. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya saka masu da alkhairi, kuma kuɗin nan da aka ba ya kamata ku musu addu'a, Allah ya taimake su ga dukkan buƙatunsu. Sannan waɗanda suka ba da sadaka na waɗannan abubuwa su ma lada ta kai masu. Wannan shine buƙatar mu a halin yanzu. Wannan ƙungiya ana kiranta Human Appeal, ba nan take Zamfara ba, ba ma Najeriya take ba. Alhamdulillahi, za ku ga ga tambarinta nan, kuma muna sanye da tagogi waɗanda suka bamu shaida cewa dai wannan abun an yi shi a bainar jama'a kuma an isar da sako insha Allah. Daga cikin abubuwan da akwai cikin jikunan nan, ga sunan sun wuce jikka guda, jikuna biyu ne. Akwai shinkafa a cikinsu, akwai masara a ciki, akwai gero a ciki, akwai wake a ciki, sannan akwai mai, man gyaɗa, akwai madara, akwai Lipton, akwai gishiri, akwai Maggi, duk Akwai suga, akwai tumatir, duk a ciki. Saboda haka in ƙosai za ka yi, kana iya yin ƙosai. In dahuwar abinci za ka yi, kana iya, ga tumatur da magi da komi. In shayi za ka sha, ga suga, ga Lipton, ga madara. Duk nau'in abin da mutum yake yi a wannan lokaci na Ramadan, insha Allahu zai samu a cikin waɗannan jikuna. Sannan kuma an yi shi ne ganin cewa in kun ka lura ba cin mutum guda ba ne. Suna fatar insha Allahu iyalanku maza da mata da yara duk za a samu a cikin wannan. Idan kuka lura, ku 15 ne aka jera. A hasashenmu kowa gwargwado yana da bakin da zai ci wanda zai kai akalla daga mutum biyar zuwa 10. So in kalli su wannan mutane suna da yawa wayanda za su kai 150 da za su samu ci cikin wannan abun da aka ba insha Allah. Muna fatan Allah ya saka ma kowa wanda ya sa hannu a cikin wannan al'amari, kuma ya biya mana bukatocinmu, ya karɓi addu'o'inmu cikin wannan wata mai alfarma. Da wannan ne za mu fara miƙa ma kowa, wanda duk aka ba an ba shi nashi ne, ba a ce ya ɗauka ya ba wani ba. Kuma da an baka an riga an ƙare da wannan, kana iya tafiya wajen sabgarka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'ad Abubakar. Ina matuƙar godiya ga wannan abun alheri da aka yi, Allah ya saka.
Ya za ka amfani da shi musamman ga watan nan na Ramadan?
Za mu ci, za mu abincin buɗe baki da na sahur da shi, ko kosai ko alala. Insha Allah. Muna addu'a Ubangiji Allah saka mu wanda na ba mu wannan abun alheri, Allah saka musu da alheri. Allah ya musu buƙatu da su alheri.
Bai Allah, yanzu ga kin samu wannan tallafi. Ya kika ji da wannan tallafi da aka baki?
Na ji daɗi, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka ga ƙungiya.
Kina da marayu ne?
Ina da marayu guda biyar.
Na'am. To ya zaki amfani da wannan tallafi da anka baki?
Mu je mu dinga abinci, muna sahur, muna buɗe baki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wa ƙungiya, Allah ya biya.
Masha Allah.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ya ka ji dangane da wannan tallafi da aka samu?
Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Allah saka muku da alheri.
Amin.
Kuma waɗanda Allah ya biya musu.
Ya za ka yi amfani da wannan tallafi da ka samu na abinci?
Alhamdulillah, zan amfani da shi da ni da iyalaina. Da matata da iyana.
To masha Allah.
Allah sanya albarka. Su ma za su taimaka da addu'a.
To masha Allah.
Allah shi biya da buƙata.
To masha Allah.
Allah shi biya da
Masha Allah.
Sunana Usman Salisu.
Ya ka ji da wannan tallafi da aka baka?
Allah, tallafin da na ji daɗi ne.
Ya za ka yi amfani da shi?
Zan ba da shi ga iyalina, a yi masu abinci, a yi masu kunu, shinkafa a gama ta da wake a dafa, mai, madara kuma a gama ta da shayi.
To da haka dai muka kammala wannan shiri wanda aka ba da wannan tallafi daga wannan ƙungiya ta Human Appeal. Da fatar Allah ya saka da alheri. A madadin kowa da kowa a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, Murtala Muhammad Bello Gusau ke muku sallama, na barku lafiya. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.